Assalamu alaikum masu kallo da sauraron mu a YouTube channel ɗinmu mai suna Gaskiyar Lamari TV. Kamar yadda muke bi yanzu dai muna Tudun Wada har yanzu a mazaɓar Na Ta'ala. Mun zo jin ta bakin mutane a wace wainar aka toya a zaɓen da ya gabata na ɗan majalisar tarayya da aka yi. Yalla bai, ya sunanka?
Sunana Anas Umar Abbas.
To Malam Anas, a wace mazaɓa kake?
Mazaɓar Na Ta'ala, akwati mai namba 007.
To a akwati mai namba 007, Malam Anas, ko za ka iya gaya mana yaya zaɓe wa kana?
Gaskiya ne, akwai gurin da ya kamata a ajiye akwati, a ƙofar gidan Ahmadu Kuja ake ajiyewa ake zaɓe. Ƙarshe da jama'a suka zo, yan APC kenan da yan dabbarsu da jami'an tsaro, sai a kore mu daga gurin. Ƙarshe ma ƙofar gidan shugaban dattawa na mazaɓar aka kai akwatin nan, suka dangwale ƙuri'un suka tafi.
Kana nufin dai a mazaɓar ka ba a samu yin zaɓe ba?
Gaskiya ni dai akwati ta, musamman akwati ta, zan iya ba da shaidar ba a yi zaɓe ba.
To amma akwai jin ciwo da wani ya samu ko?
A to ai saboda mu shugabannin mu sun ce mu ja gefe saboda abin da akwai cin mutunci a ciki, aka ja gefe aka ƙyale su. Saboda haka jam'iyya ɗaya ce mata ya zaɓe, ta ce APC.
Ni ina mazaɓar Na Ta'ala, asibiti 019.
Ok, a 019 akwatin ka yake?
Yes, ƙwarai.
To yaya zaɓe wa kana a wannan akwatin?
A ni dai farko ni na fara zuwa layi, na hau layi, sai suka zo suka ringa koran mu, suka ce.
Suwa kenan?
Su ɗan jam'iyyar APC, yan tsintsiya, su ne suka ringa koran mutane. Ko an hau layi sai su hau, sai su kori mutum a ringa nuna ka kai ɗan PDP ne, a kori.
Su wa'annan mutane da ke koran ku a wurin zaɓe a ranar, baƙin fuska ne ko kuma?
Baƙi ne, ko 'yan gari ne suke nuna a kori mutane.
Ok, da an gane kai dan jam'iyyar PDP ne kenan sai a hana ka yin zaɓe.
Ƙwarai kuwa.
To amma su 'yan jam'iyyar PDP su kadai suka yi zaɓe a wurin ko kuma ba a yi zaɓen ba?
A baya zaɓe a gun da su suka yi zaɓen su.
To yaya maganar jikkata wani ko jin ciwo da
Ba a yi komai ba, mu manyan mu ne suka hana mu.
A mazaɓar Na Ta'ala, akwati 007.
To a akwati 007, Malam Ashiru, me yawa kana zaɓen?
Ai akwatin nan ma mu ba ma je wajen ba, dan sakamakon dan ni da ido na na ga bindiga a jikin yan daban da aka kawo, wanda mutum kafin mu karasa ake cewa wa'ancan yan PDP ne, wa'ancan yan PDP ne.
To alhamdulillah, a wannan akwatin naka wa'annan mutanen da aka ɗibo 'yan ta'adda bakin fuska ne ko 'yan gari?
Bakin fuska ne.
Wa'anda ba ku sani?
Wanne ba wanda na sani a ciki.
Kana nufin dai a akwatin ka kwata-kwata ba a samu yin zaɓe ba?
Kwata-kwata ba wani ɗan PDP da aka bari ma ya je gindin akwatin ma, ballantana ya dangwale zaɓe.
Inda ya zaɓe, zan tafi gurin zaɓe, aka ce bindigogi zai ni zo ne, sai na koma da bani a yaran gida na faɗa ce ku je ka a harbe ku. To zaɓe bai kan ba komai ba, domin dalili an kawo mana 'yan ta'adda wadda suke in mun biya ta tasu makoli garin nan ba su.
To kamar 'yan ta'addan 'yan wasu jam'iyya ce suka turo su koya?
APC ne.
To wani irin makamai suka zo da shi?
Eh, akwai adduna, akwai bindiga, akwai danƙon harbi.
A mazaɓar an samu yin zaɓe ko ba a yi ba?
Ba yi zaɓe ba.
Kwata-kwata ba a yi zaɓe ba. Amma to ya maganan jikkata wani ko jin ciwo da sauransu?
Ai ba mu biya ta tasu ba, ba yi ba.
A mazaɓar Na Ta'ala nake.
To ya zaɓe wa kana a mazaɓar?
Tsakani da Ubangiji, ni ina ɗaya daga cikin wannan aka bi na har gida aka ce sai an kai ni. Tsakanina da Ubangiji ina saboda ina jam'iyyar PDP.
Su waye suka biyo ka gida?
Ni yan jam'iyyar APC da yan cikin garin Na Ta'ala yan APC suka bi na har gida, suka ce lalle an kai mu, duk dan PDP da ya fito za a kai shi. Suka zo da bindigu, suka ce lalle lalle mu da tun daga local government an ba da sunayen mu, mun kai mu bakwai, aka ce lalle dole sai an kashe mu saboda za mu zaɓi jam'iyyar PDP. Kare suka zo mana da yan ta'adda sun haura mota 100 na imani da Ubangiji. Aka zo mana da motar mopol, suka zo ji muke ma daidaita abin za su yi, kana ji ko? Sai zamto suka zo suka nuna cewa su a bayan wannan jam'iyya take, jam'iyyar APC kenan. Saboda haka kowa ya gudu. Suka zo da fetur ɗinsu da dankuna harbi da bindigunsu da adduna. Ni na imani da Allah na gansu. Sakamakon haka suka tarwatsa kowa, suka zo suka rubuta abin da suke so, suka yi tafiyarsu.
A mazaɓan Na Ta'ala nake.
So baba, a mazaɓarka me yawa kana?
Ai mu abin da ya kana masifa ce kawai ta so ta faɗa mana a garin nan. Allah ya kaddara da mazanmu da matanmu da yaranmu muka hanga, idan mun fito mun ce za mu yi zaɓen nan, wanda bai ji ba bai gani ba ma za ta shafe shi. Saboda haka manyanmu suka ce mu dakata, mu yi haƙuri.
Mu zuba musu ido su yi abin da za su yi su yi. In mun je gun zaɓen nan sun mana, sun bi har cikin gidanmu sun mana wani abu ne, to sai mu fito mu kartu kwana da su. Amma saboda jin umarni na al'umma, na manyan mutane, muka haƙura. Suka je suka dangwale ƙuri'unsu da makamansu da fetur ɗinsu a mota da haulan makarraban muhimman ma'aikatan gwamnati.
To amma yan wace jam'iyya ne?
Yan jam'iyyar APC ne.
Mazaɓar na Ta'ala.
To a mazaɓar na Ta'ala ai akwai akwati akwati.
Akwatin asibiti.
To a akwatin asibiti, ko za ka iya gaya mana ya zaɓe ya wakana?
To mu dai akwatin asibiti ne gaskiya mun hana mu zaɓe kai, tunda kuma ne zaɓen ma.
To menene dalilin da yasa aka hana ku?
Dalilin yan ta'adda aka kawo mana, wanda suka zo da karafuna da har da fasa mai masu zo ita idan na ga fasa mai da ido na guda 10.
To baki ne wa'annan ko mutanen gari?
Baƙi ne.
Yan wace jam'iyya kake tunani?
Yan jam'iyyar APC ne.
Ok, to alhamdulillah, an yi zaɓe a wannan mazaɓar ko ba a yi ba?
Mu dai nan ba mu zaɓe ba.
Saboda dalilin 'yan ta'adda da kuka gani?
Yawa, yan ta'adda muka gani, in ma ka je ka hau layi za a zalo ka a ciki, ko a dake ka ko a ce a kashe ka.